Akan ce wanda yardan Allah da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikinsa ba. Ba mu buƙatan wato muna da yaƙini, yaƙini nakadu naqulu bi annahu la yaqbalu al-mazid, cewa akwai yardan Allah cikin wannan, akwai yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan. Saboda haka za mu yi wanda duk suke da fahimta irin namu suke ƙoƙari kuma dai alhamdulillah, alhamdulillah, muna neman mu haɗu tare gaba ɗaya mai wannan aikin. Wannan aikin ba aikin, na yi wannan bayanin don a gane ba aikin wata ƙungiya ce ƙwara ɗaya ko ƙarama, a'a, aikin musulunci ne. Kuma a Nigeria yanzu mafi yawan aikin zamu yi a ƙarƙashin mizallan Council of Ulama ce, wacce take ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda asalin inda aka kafa ta, an kafa ta a Center for Islamic Legal Studies ne a Zaria, kuma shugabanninta da yawa su Sheikh Ibrahim Umar Kabo sun shugabance ta, su Sheikh Abubakar Tureta sun shugabance ta, da wasu dai sun yi shugabancinta. Shi ma Maulana Sheikh ɗin ya taɓa zama mataimakin shugabanta a can da daɗewa a baya, ina zato. To yanzu dai shine shugabanta na ƙasa, sun nemi albarka, ya sa albarka ya zama shugaba, kuma ya amsa. To ƙarƙashin wannan council, wanda kuma council ne da ta haɗa dukkan al'ummar musulmin Najeriya malamai, kuma tana da rassa a mafi yawan garuruwa da suke wannan ƙasa. Don haka za mu ci gaba da wannan aikin, kuma za mu ci gaba da wannan kira ɗin a matuƙan da numfashi a jikinmu. Muna fatan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe mu da dukkan abin da zai zama dalili ne na nasara a cikin tabbatan kusantan al'ummar musulmi da junansu, tabbatan a kashe wutar gaba da ƙiyayya tsakanin al'umman musulmi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da wannan kashe wannan wutar ta gaba, ya umarni da wilaya na musulmi ko mu'mini da ɗan uwansa mu'mini. Allah Ubangiji ya taimake mu. A taƙaice abin da zan ce kenan. An nemi na fassara hutubar da aka yi a wannan juma'ar wanda ta shafi wannan maudu'in. To amma gaskiya hutubar bata fita daga majalisai da yawa da aka yi a kwanakin nan ba a garuruwa na wanda kuma shi kuma wannan mu'assasan Qafilatul Mahabba ce yawanci take shirya. Shi ma ba ita ce ita ɗin suna shiryawa, amma da sun sami wasu kamar a Gombe ɗin da suka je za su shirya, sai jagorori suka ce a wannan ba aikin ku ba ne, ku bar mana kayan mu ne, sai suka bar musu. Da sauransu ba ni da wani bayani illa idan akwai tambaya. Zan so tambayan kuma ya shafi matsalan wannan Kusantar da al'ummar musulmi da junansu ɗin. Zan so haka in na sami dama. Na'am. In an sami dama. Na'am, to ga malam can a farko. Na'am. Allahu akbar. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce me zai hana a wallafa littafi ɗan ƙarami a rarraba a makarantun Islamiyya? Daga safen yau zuwa yanzu wanda suka bada wannan shawarar, wani ya roƙi hutubar da aka yi ran Juma'a nan da Allah a maida ta Hausa, shi zai ɗauki nauyin bugawa, zai buga ya ɗauki nauyin rabawa. Wani ya roƙi dan Allah manufofin wannan kusantar da al'umma ɗin a ɗan rubuta ɗan pamphlet duk garin da aka je a riƙa rabawa. Wani ya roƙi zai yi website shi kansa da wannan manufan, ya riƙa zuba duk abin da ya shafi da namu da na sauran 'yan uwa, duk abin da ya shafi ƙoƙari da ake yi na wannan. Shi kuma yanzu malam yana cewa me yasa ba za a yi wato manhaja, ba za a shigar cikin manhaja ba? Kuma shi ma dama akwai ma'aikata suna nan suna aiki. Akwai inda muke da rauni al'ummar musulmi a Najeriya. Jiya muna tattaunawa da 'yan uwa muke wannan magana. Magana tana da alaka da wannan magana da kai. Ka san to wannan maganar ba zan iya yin ta a alal hawa ba. Ba zan iya yin ta alal hawa ba. Akwai tausayi. Al'ummar musulmi muna da rauni sosai a cikin wannan janibin, musamman a irin ƙasashenmu irin su Najeriya. To muna da rauni ƙwarai. To amma in Allah ya yarda yana cikin ayyukan da za a ci gaba da yi din. Kuma ba wai kawai wai manhaja a rubuce ba, a aikace ma, a aikace wato an yi nisa ne, an yi nisa ne. Yanzu in ka je maktabar ɗan wata mazhaba ta fahimtar addini, za ka samu da littafan tanzir, da littafan usul ɗin shi, da littafan furu ɗin shi, kusan 90% duk na wannan mazhaban ne. Malaman da yake saurara duk malaman wannan mazhaban ne. Saboda sun riga sun programming kwakwalwan shi akan musulunci shine wannan fahimtar mazhabar. Ina fata an fahimta. Wannan fahimtar mazhaban shine musulunci. Da yawa daga masu karantarwa suna da wannan raunin tattare da su. Muna buƙatan mu buɗe zukatanmu, mu fahimci cewa ba wata fahimta a musulunci. Ina yawan faɗin wannan, zan ƙara faɗa. Ba wata fahimta a musulunci wadda take muradifa. Muradifa. Mun san muradif ko? A larabci an ce muradif. Muradif shine kaman ka ce abu kaza da kaza ma'anansu ɗaya kwabo da kwabo. An gane? Abu kaza da kaza ma'anansu ɗaya kwabo da kwabo. Kamar me da menene muradifai? Synonyms. Amma menene za a bani misali? Abu biyu muradifai? A haba, ka ganka kuma. Bari in bada na? A'a. To kaga ashe ba a ganewa. Na? Riga da taguwa na yadda. Riga da taguwa. Ma'anansu ɗaya? Taguwa ita ce riga? To kaga duk abin da ba taguwa bane ba riga bane. Haka ne? Duk abin da ba taguwa bane ba riga bane? Haka ne? Ba haka bane? To ka samo mun muradif. Zo da yaka. Abu ɗaya ne? To duk abin da ba zo bane ba yaka bane? Duk abin da ba yaka bane ba zo bane? To muradifani ne, mutaradifani ne wannan. Idan abu ya zama mutaradif, mutaradifan, wato to sai in koma can. Ba wani abu, ba wata mazhaba a musulunci, ba wata mazhaba a musulunci wanda take mutaradifa da Islam ɗin, muradifar musulunci ne, babu ita. Ina fatan an gane, babu ita. Kowace fahimta da ka gani a musulunci, alaƙanta da musulunci in cikin musulunci ne to alaƙan juz'u da kullu ba mutaradifani ba ne. Ma'ana me yasa nake ta maimaita wannan magana? Ma'ana ashe babu wata fahimta da za a ce in an yi na an yi musulunci, in an bar na an bar musulunci. Har sai abu ya zama haka sannan zai zama muradif na musulunci.
To ba wani abu wanda yake haka a musulunci sai musulunci shi kadai. Ina fatan an fahimta. Ba wani abu wanda yake a musulunci haka sai shi al-islamu ɗin shi kadai. Shi ne kadai za a ce in babu shi babu musulunci. Shine ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah da sauran abubuwan da ka sani na shiga shigan musulunci. Amma duk abin da ba wannan ba, to ba muradif na musulunci ba ne, sashi ne na musulunci. To har sai mun fahimci wannan, sai mu kyautata amfani da wannan sassan wajen gina jikin addinin musulunci mai girma. Sai kuma alaƙa tsakaninsu da juna ba zai zama alaƙatu tanafur ba, sai kuma alaƙatu takamul. Maimakon ya koma tanafur, gasa da faɗa, sai ya koma takamul, cika juna. Ina yawan faɗin wata magana. Ba soyayya baya hana biyayya, biyayya baya hana soyayya. Ko? Ba inda aka ce dan kai masoyi biyayya ya zama wani bako a wajenka. Ba inda aka ce dan kai mai koyi soyayya ya zama bako a wajenka. Bal dole ne ka haɗa su biyu. Bal ittiba'u wa in ta'azama qadruhu fa anil mahabbati wat tajillati maktafa, ko? Saboda haka waɗannan abubuwan za mu ci gaba da tattauna su, za mu ci gaba da fahimtansu har sai sun sami rusuhi a cikin zukata. Da haka maganan ka na yin littafai, ai in Allah da dama ana yi, kuma ba za a daina ba, kuma yanzu za a ƙara ƙannana su ta yanda in Allah ya yarda sai al'umma ta fahimci alaƙanta da junanta, alaƙatu ta kamul ne ba alaƙatu ta bad ba. Alal aƙal haka ya kamata ya kasance. Na'am, na'am, to ga malamai biyu tukuna sannan kai. Na'am. Na gane. To yanzu ba na son tattauna waɗannan abubuwan. A kai min haƙuri ko zuwa sati mai zuwa in Allah ya sa muna nan. Yanzu na fi son tambayoyin da suka shafi matsalan maganan kusantar da al'ummar musulmi da junansu, maganan i'tisam. Na'am, akramakallah. Magana mai kyau ƙwarai da gaske kai. Masha Allah. Amma ai na taɓa majalisi akan alfirqatun najiya. Ko ba haka ba? Oh, na yi kaɗan na ce zan ƙara. Wannan point ne muhimmi. Duka hanyoyi, duka mazahib, idan ba a kauce wa usul ba a ciki, watan usul na addini, ina fatan mun gane, ba a kauce wa usul ba na addini, a sawa'un ko da tawili ko da sarihin bayani, idan mutum ya riƙe su, ya ji tsoron Allah, ya kyautata tauhidi tsakaninsa da Allah, ya bauta wa Allah gwargwadon yadda Allah ya yi umarni, gwargwadon ijtihadin malamansa wanda suke mujtahidai ɗin ne, ya ci halal, ya zama mutumin kirki, ya shiga cikin alfirkatun najiya. Ba sai ya zo ya shiga wata ƙungiya ko ya shiga wata ɗa'ifa sannan zai zama cikin wanda suka tsira ba. A kowace ɗa'ifa akwai tsirarru in Allah ya yarda. A kowace ɗa'ifa daga cikin tsawa'if na musulmai karɓaɓɓu, wanda al'umman musulmi suka karɓe su a matsayin cikin jama'atul musulmi, to akwai nagartattu, akwai na banza. Wannan ka'idar tana buƙatar ita ma ta zauna da kyau a cikin ƙwaƙwale. Shine zaka ji kullum muna maganan cewa ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati, ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah. Kar ka ɗauka an kira ranar tashi kiyama za a ce ina ƴan ƙungiya kaza.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wannan ka'idan cewa ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah tana buƙatar ita ma mu ƙara zama mu fahimce ta da kyau ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu iko. Yawwa. A akramakallah.
Ma'ana ni ina so na ba da shawara ne idan zai yiwu. Misali kamar da abin da ake a allo. Misali sai a samu kamar ranar karatu malamin da ba mai wata fahimta, maybe sai kai ko kuma wani mai wata fahimta daban sai je ya zauna su ɗaliban fahimtar su daban da malamin, misali sai ya warware musu maybe asalin abubuwan da ake da saɓani a kai, ya ce ga yanda ku kuka fahimta, mu kuma ga abin da muke.
Me wata fahimta.
Maybe nake ganin wannan.
Wannan ai in ka lura, Allah ya saka da alkhairi, ya ce a riƙa samun zama malamai a masallatai masu fahimta mabambanta su zo su yi bayanin abin da suke nufi. Wannan yana daga cikin ka'idoji kuma yana cikin asalolin da suka haifar da zamewan kafa da farrakan al'umma ƙwarai da gaske. Mafi yawan kusan dukkan tsawa'if muna ɗaukan hukunci a kansu daga bakin waninsu. Ina fatan mun fahimta. Wane ɗan ƙungiya A ne, sai almajiransa su ɗauki ma'anan ƙungiya B daga bakin malaminsu ɗan ƙungiya A. Ba za su koma wajen mutanen ƙungiya B su ji me suke nufi da kaza da kaza da kaza ba. To wannan yana cikin abin da dama za ka ji muna ta magana kan majalisun malamai. Yanzu manufanmu da Council of Ulama ɗin nan shine ya zama tun a unguwa, kowace unguwa akwai Council of Ulama, kowane gari akwai Council of Ulama, kowace jiha akwai Council of Ulama. Kuma ko da ranmu ko bayan ba ranmu, muna fatan a kai lokacin da ba wanda zai iya buɗe baki ya faɗi wani abu na fatawa a addinin musulunci in ba da yawun Council of Ulama ba. Council of Ulama ita ce za ta riƙa faɗin matsayin musulunci akan komai, kuma su tsakaninsu kuma akwai malaman dukkan ɓangarora za su zo su zauna kuma su tattauna tsakaninsu akan kowace matsala, su yadda cewa oke, to ga matsaya akan wannan, ko ku a'a, ba a ma sami matsaya ba, muna da saɓani, amma ga hujjan wane, ga hujjan wane, ko ga saɓani da aka samu, amma ga abin da muke so a ginu a kai a wannan gari ko a wannan ƙasa. Yadda muke so a kai kenan, ya zama magana a cikin lamarin addini majalisan malamai ne na unguwa ko na gari. To in aka kai nan, addinin musulunci zai ƙara samun tagomashi, zai ƙara samun haiba da kwarjini. Ina fatan an fahimta. Da abubuwa da yawa da za su biyo bayan wannan. Ba mu ce za mu ga faruwan wannan ba, amma mun sani yadda 'yan siyasa yanzu suke tsoron yin dokoki na regulating harkan addini da wa'azi, kuma mu ma ba mu goyon bayan regulation ɗin ya zama a hannun 'yan siyasa. Duk in ya zama a hannun 'yan siyasa, dole ne sai sun siyasantar da shi.
Malamin da yake goyon bayan fatin su za a bashi license, malamin da bai goyon bayan fatin su ko yake threat gare su za a yi withdrawing license ɗinsa. To ba mu son ya zama 'yan siyasa ne za su yi regulating harkan da'awa da ilmantarwa. Muna son malamai ne za a baiwa wannan haƙƙin, 'yan siyasa su yi dokan, amma aiwatar da shi ya zama a hannun malami, a hannun malamai. Ina fatan an fahimta. Wannan shine inda muke fatan a kai. Idan aka kai nan wajen, akwai ƙasashe da suke kamantawa. Idan aka kai nan wajen kuma malaman suka riƙe girmansu, suka guji kwaɗayi, suka guji isalatul lu'ab ga 'yan siyasa ɗin, to za ka yi mamaki, ko in ni na gani ko 'ya'yanmu sun gani, amma na tabbatar za ka ji sha'awan kwarjinin da musulunci zai samu da musulmai a cikin al'umma. Kuma wannan fauda ɗin, wannan hayaniyar da take faruwa, kowa ya kafa laspika ya faɗi abin da yake so, kowa ya faɗi mutuncin kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu ɗin nan, kaman dai ba da mu ake yi ba, kaman duwatsu ne. Mutum baya jin komai ya ƙirƙiri magana ya ƙage ya faɗi akan ɗan uwansa musulmi, ba wata damuwa, baya jin ko susan cizon sauro ko cizon cinnaka ko cizon shazumami, shazumami ko shi nashi ba zafi. An ce akwai wanda suka ce ma wannan da'awan na haɗin kan nan kwangila aka bamu misali. To yanzu ka ga musulmi ya zauna baya jin kowane irin damuwa ya faɗa haka akan ɗan uwansa musulmi, baya jin Allah zai tambaye shi akan wannan, baya jin cewa akwai haɗari. Inda ɗan siyasa aka yi ma, ɗan siyasa zai je kotu ya ce defamation ko a biya shi biliyan kaza. To amma baya tuna akwai wani kotu na Allah mahalicci. To ya kamata duka irin waɗannan, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, faɗin Allah ne, ku bar zato, faɗin Allah ne ko ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni if. Sai da Allah ya kira mu'mina, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. Duk ba ruwanmu da waɗannan abubuwan, muna ganin su da sauƙi. To amma idan aka assala waɗannan abubuwan, aka assasa su, muna da zaton da fatan in Allah ya yarda lamarin zamantakewan al'umman musulmi zai ƙara kyau. Fatan mu kenan mu. A ce wannan majalisa ta malamai akwai a unguwa, akwai a kowane gari, kuma kowane abu da ya shafi ilimi yana da ta cewa a ciki, to su za a koma zuwa gare su. Kuma akwai balance na wakilci, akwai wakilan kowane ɓangare gwargwadon yawansu a wannan community ɗin. Ina fatan an fahimta. Ina ganin aka sami wannan za mu sami maslaha. Akramakallah. Na'am.
Wannan tafiya ɗin da ake dan yawa daga cikin musulmi, wasu daga cikin wayanda suke yin wannan harkoki daban-daban sun ma gaji da wannan tafiya da ake. Sannan idan aka haɗa kai din, aka rushe maganar wannan zage-zage da ake yi, wallahi lazimi abin da za a samu na waɗanda za su shigo addinin. Sakamakon muna shiga ƙauyuka, idan muka je za mu yi ta jayayya da fastoci da sauransu. Sai su mana in aka je ƙarshe sun yarda bayanan da aka yi musu sun gamsu cewa wannan abun da kuka zo da shi musulunci idan haka yake za mu yi, amma yanzu ku gaya mana wanne za mu yi, Na suwaye za mu yi.
Na suwa ne?
Wannan shine aksarin tambayoyin da ake yi. Kaga banda ma cikin addinin musulunci da wayanda suke waje, wannan rabe-raben kawukan ya hana mutane dama su shiga saboda sun rasa ina za su kama.
Wannan bayyanannen abu ne, baya buƙatan a kafa mashi hujja da rantsuwa ko da wasu nau'o'in kafa hujja. Bayyanannen abu ne. Dama rauni shine abin da wala tanaza'u fatafshalu yake nuna mana. Wa tadhhaba rihukum shine dhahabur rih din. Allah ubangiji ya gyara mana. Allah ya gyara. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.